Shi yasa dole mai karantaswa, dole mai karantaswa ya zama yana tsaye akan kafarsa. Wallahi dole ya zama yana tsaye akan kafarsa. Shi yasa harkar da'awa mai kwaɗayi baya yi. Aka je aka samu Abu Talib, suka ce mishi to ɗan uwanka abunsa yanzu ya kai matakin da ba za mu jura ba, kawai ka kira shi ka ja mishi kunne, in ba haka ba za mu ɗau mataki, kar mu far mishi ka ce ba mu makara ba. Take annabi ya tada Akil ya ce je ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka kira annabi, ce to ga mutanen Makka sun zo suna koki a kanka, kaza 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 kaza. Yace babba ai abun ba na bari ba ne, ni ma sa ne aka yi. Ya nuna musu rana, ya ce inda za ku ɗoɗana mun zafin rana, ya ce ba zan bar wannan abin ba. Ba an wuce wancan ba, dama ai a nemi wadda zai hana ka ne. To ana hana wani addini ne? Wannan matakin bai ci ba, sai suka dawo babin taqarubul adiyan. Sai suka zo mataki na gaba suka ce to a daidaita, a haɗa addinan. Idan za ka tafi masallaci ko gun ibadanka da mu je tare a yi, mu ma lokacin da za mu tafi namu sai mu je mu yi tare. Shine Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Aramma lokaci. To sai aka saukar da waɗannan ayoyi na suratul kafirun. Ai shine Allah ina jin a cikin suratul Zumar ya ce qul a ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.
قل أغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Yace yanzu wani Allah kuke umurta na na bautawa ya ku jahilai? To wannan ma bai ci ba. Mataki na gaba suka ce to a mishi muqata'a gaba ɗaya, da shi da duk wanda yake tare da shi, kar a sake sayar musu, kar a sake saya a gunsu. Wannan masifan sai da suka ɗauki kusan shekara 2 ko 3 a ciki. Kaga in kai ma'aikacin gwamnati ne ma in ta faɗo ai za a kore ka. Shi yasa ustaz ka zama akwai abin da ka riƙe a hannunka, ko ɗinkin hula ka koya, ko ɗinkin hula ka koya. Annabi ya ce amalur rajuli biyadihi, hikima irin na manzon Allah. Ya ce aikin hannu in ka bar garin nan ma da ka je ka ci abinci a wani gu. Aka yanke ba a saya a gunsu, ba a sayar musu. To haka aka dinga bin daga wannan matakin sai wannan matakin sai wannan matakin. Yadda kaga ake karatun nan, kai in ana yi kana jin daɗi, wani kuma ji yake kamar ya mutu. Wani kuma ji yake kamar ya mutu, baya so. To Allah ya ce mun sanya abokan gaba ma annabawa. Aka dawo har kan sahabbai aka fara gana musu azaba. Ƙarshe kuma har Allah ya umarni a hijira. Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Sashi yana wahayi masashi tsakanin shedanun aljanu da mutane, ko tsakanin shedanun mutane da mutane, shedanun aljanu da shedanun aljanu, shedanun aljanu da shedanun mutane. Yuhi ba'dhum ila ba'din, sashi na wahayi masashi, yana waswasi wasashi, zukrufal qawli, zance tabata da aka mata ado, gururan don a rudi mutane. Rudi ne da yawa. Duk abin da ka gani na sabon Allah da ka gana burge ka, da ka gana burge ka, da ka gana burge ka, rudi shedan ya maka. Shine Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur. Duk abin da kaga kana jin sa daɗi, kana jin daɗin sa a sabon Allah, duk abin da ka gana ma daɗi a sabon Allah, ka juyo shi kanka, ka ji a taɗin bayi da daɗi. Shi yasa musulunci saboda hikima irin ta Allah, Kawai sai ya dunkule mu ya mai da mu abu ɗaya. Kawai ka so ma kanka abin da kake so ma ɗan uwanka. Ka suranta, kasuwa ne, ofis ne, duk abin da za ka kawo a ranka ka kawo. Ka samu dama sai ka cuci mutane. Ka tuna kai yanzu da ake cutan ka, kai kana jin daɗi? Idan kai ma kai abin da mutane da su ji kenan. Idan kai ma kai abin da mutane da su ji kenan. Duk abin da kake so, wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya manzon Allah, kamun izini akan zina. Sahabbai suka mai ca, Annabi ya ce ku bar shi, matso, ya matso. Ya ce mishi zauna, ya zauna. Ya ce hakan kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce la wallah. Kawai ka tuna, ka kawo a tunani yadda ake maganan nan, a ce mahaifiyarka tana ɗakin wani, don Allah taɗin kawai akwai daɗi? Don me za ka kira uwar wani ɗakinka? Kwatancen kawai a rai ba da daɗi. Yau a zo a ce maka an samu mahaifiyarka a ɗakin wani, don Allah yau za ka iya bacci? Don me za ka kai uwar wani ɗakinka? Don me za ka kai uwar wani hotel? Yadda muke maganan nan, a ce an samu ‘yarka, Allah ya sauwaƙe, a ɗakin wani, don Allah yau za ka iya cin abinci? Don me za ka kai ‘yar wani ɗan hotel? Don me za ka kai ‘yar wani hotel? Duk ka kwatanta abin, duk abin da ka ɗauka yana ma daɗin nan, ka kwatanta. Ka kwatanta yadda yake. Wata rana muna taɗi da ‘yan uwa akan ‘ya'yanmu game da maganan karatu. A lokacin za ka ji ka ce ma yaro ya tafi makaranta bai je ba, za ka ji ashe kai ma da haka suke ji. Iya damuwanka ɗan nan ya zama mutumin kirki. So yanzu idan ka tura ɗanka makaranta ya ƙi zuwa, to a lokacin za ka gane abin da mahaifanka suka ji lokacin da suke kora ka kana zuwa kana ɓuya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walau sha Allahu ma fa'aluhu, inda Allah ya ga dama da ba su aikata haka ba. Saboda wa mata sha walau sha rabbuka ma fa'aluhu, inda Ubangijinka ya ga dama da ba su aikata haka ba. Domin ba abin da zai faru in ba da izinin Allah ba. Fadharhum wa ma yaftarun, Allah ce ka bar su da abin da suke kirkira. Walitasga ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, sannan walitasga ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ce zai karkata wajen sauraron wannan zukrufal qawli din. Abinda shedan ya jefa, abin da shedan ya jefa ko shedanu suka yi wahayi sashi masashi, to zuciyar waɗanda ba su yi imani da Allah ba, Allah ce shi kuma zai karkata zuwa ga irin waɗannan miyagun wahayi da shaidanu suke ma sashinsu. Jama'a mun fahimta? Sai ga mutum iya abin da yake burge shi, iya abin da yake burge shi saba ma Allah. Sabon Allah shine abin da yake kwantar mai da hankali. Sabon Allah shine abin da yake kwantar mai da hankali. Qur'ani ba zai kwantar mai da hankali, wa'azi ba zai kwantar mai da hankali, bai sami shi natsuwa ba. Amma zai iya kallon fim yayi kuka. Aya ba za ta sa shi kuka ba, hadisi ba zai sa, maganan alkiyama da kwanciyar kabari ba zai sa shi kuka ba, amma wani wakan fim zai sa shi kuka. Allah ya ce waliyardahu, kuma su gamsu da shi, waliyaktarifu ma hum muqtarifun, sannan su ci gaba da kirkiran aikata abubuwan da suke aikatawa. Allah ya sa mu dace. Jama'a na ji hadiri yana ta kaɗawa, sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu ɗora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.